Danna subscribe don samun shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode da kulawarku. Ban yi nufin kunyata Atiku Abubakar ba, in ji tsohuwar sirikarsa. Ummi Bukar Bolori, tsohuwar matar ɗan Atiku Abubakar wato Aminu, ta yi bayani dalla-dalla akan abin da ya janyo rigimarsu na neman izinin ganin 'ya'yansu Amira da Aminu. Ummi ta bayyana wa jaridar Punch yadda har sau biyu tana neman sasantawa ta hannun Atiku cikin ladabi da 'ya take yi wa mahaifinta. Ta ce tana tunanin ko shi Atikun ba zai goyi bayan ɗansa ba bisa ga fallasar lamarin. A cewarta ta bi duk wata hanyar lumana da sirri da ya kamata ta bi, amma lamarin ya ci tura. Ta ce ba a sa ranta ba ne ake cikin halin da ake ciki yanzu. Ummi ta zargi matar Atiku Titi da fallasawa al'umma halin da ake ciki ta hanyar hana ta kasancewa tare da 'ya'yan nata. Ta ce shi tsohon mijin nata da kansa ya faɗa mata uwarsa ce ta umarce shi da ya hana ta ganin 'ya'yan nata. Ta ce har faɗa mata yi cewa babu wanda ya isa ya ja da su a cewarta. Akwai ma wani lokaci da Titi ta faɗa wa DPO ya kama ta saboda ta je ganin 'ya'yan nata a makaranta. Ta kuma ce Titi na mata hakan ne saboda jin zafin rabuwa da ta yi da ɗan nata. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu. Na gode.